Bahaushe ta ce da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Laraba 16 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wani shiri mai suna Safe Nigeria Initiative, wani babban shiri na ƙarfafa matasa da koyar da su sana'o'in dogaro da kai da nufin magance rashin tsaro. An ƙaddamar da shirin ne a ranar Talata a birnin tarayya Abuja. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya amince da naɗin ko'odinetocin ƙananan hukumomin jihar a matsayin waɗanda za su sanya ido kan sayarwa da raba tallafin takin noman rani a shekarar 2026 da muke ciki a faɗin jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Abubakar Bawa ya fitar a ranar Talata. Gwamnan jihar Ekiti Biodun Oyebanji ya bayar da tallafin naira miliyan 35 ga waɗanda gobara ta shafa a jihar. Oyebanji ya bayar da tallafin ne a ranar Talata, inda ya ce gwamnatinsa ta kashe kusan miliyan 100 a kan tashin gobara a tsakanin watanni 12 na shekarar da ta gabata. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano haɗin gwiwa da ƙungiyoyin fararen hula da gwamnatin jihar Kano da masu ruwa da tsaki sun gudanar da taron matasa da nufin daƙile yin kalaman ɓatanci da yaɗa labaran ƙanzon kurege a jihar. Kwamishinan 'Yan Sandan Kano Ibrahim Adamu Bakori ne ya ce an gudanar da taron ne don bunƙasa dabaru da magance yaɗa labaran ƙarya a cikin al'umma. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Abia ta musanta zargin tashin bam a harabar cocin United Evangelical da ke ƙaramar hukumar Ogbor Hill a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Maureen Chinaka ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa, ta ce wato ba a samu tashin bam ba a harabar cocin kamar yadda ake yaɗawa. Masu kallon mu, duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu yini lafiya.